Yanzu kuma sai a saurari cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Iran ta hana katafaren jirgin ruwan yaƙi ɗauke da jiragen yaƙi na Amurka shiga tekun Farisa. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta ba da sanarwar kakkaɓo jirgin yaƙin Ukraine a kan birnin Moscow. Sannan za ku ji cewa manya-manyan jami'an diplomasiyar ƙasashen Rasha da China sun zanta ta tarho a safiyar yau. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban kwamandan sojojin ruwa na dakarun kare juyin juhali musulunci a nan ƙasar Iran, IRGC a taƙaice, ya ce sojojin ruwa na ƙasar a cikin tekun Farisa sun tilasta wa katafaren jirgin yaƙin Amurka ɗauke da jiragen yaƙi masu saukar angulu komawa baya a lokacin da ya yi ƙoƙarin kutsawa cikin tekun Farisa. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Rear Admiral Ali Riza Tangsiri yana faɗar haka a taron kwamandojin sojojin IRGC a nan birnin Tehran. Ya kuma ƙara da cewa dakarun IRGC sun tura ƙananan kwale-kwale masu sauri da dama cikin ruwan tekun tare da gargaɗin katafaren jirgin ya sauke jiragen yaƙi masu saukar angulu da suka tashi daga kan jirgin su kuma juya baya. Tangsiri ya ce samuwar sojojin Amurka ko jiragen yakinsu a yankin tekun Farisa shine yake haddasa fitina da rashin zaman lafiya a yankin. Kwamandan ya kara da cewa ƙasar Iran da kuma sojojin ƙasashen yankin suna da ikon tabbatar da tsaron tekun Farisa, don haka ba sa buƙatan wasu sojoji daga waje su shigo yankin da sunan tabbatar da zaman lafiya. Daga ƙarshe kwamandan ya kammala da cewa banda abin da ya faru a ranar Alhamis 17 ga watan Agusta da muke ciki dai, tun watan Nuwamban shekara ta 2021 ne rabuwar sojojin Amurka da yankin. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta ba da sanarwar kakkaɓo wani jirgin yaƙi wanda ake sarrafa shi daga nesa kan birnin Moscow, babban birnin ƙasar, kafin ya kai ga bararsa a birnin. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta bayyana cewa al'amarin ya auku ne da misalin ƙarfe 6 da minti 50 na safiyar yau Litinin. Sannan sojojin ƙasar sun yi amfani da makamai wa'anda ake sarrafa su daga nesa ko kuma na lantarki wajen kakkaɓo jirgin. Labarin ya ƙara da cewa jirgin ya faɗi a cikin wata anguwa a cikin birnin ba tare da ya cutar da wani ko kuma ɓarnata dukiya ba. Kafin haka, a jiya Lahadi ma ma'aikatar tsaron ƙasar ta Rasha ta ba da sanarwar kakkaɓo jiragen yaƙi wa'anda ake sarrafa su daga nesa na ƙasar Ukraine guda uku a wani yanki a kudancin ƙasar, kuma sun kakkaɓo su ba tare da cutar da wani ba. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Jiragen yaƙin ƙasar Rasha a Syria sun yi lugudan wuta kan sansanin mayaƙan ƙungiyar 'yan ta'adda ta Hayatu Tahrir Sham mai biyayya ga babban ƙungiyar 'yan ta'adda ta Jabhatun Nusra a yamma da lardin Idlib, kusa da kan iyaka da ƙasar Turkiyya. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta nakalto wani babban jami'in tsaro na ƙasar Rasha a ƙasar Syria yana cewa da farko jiragen yaƙin leƙen asiri na ƙasar Rasha sun yi shawagi a yankin akan kuma sansani, inda suka ga yadda 'yan ta'adda suke kai kawo da wasu kayayyaki a wani wuri a yankin, wanda kuma ake zaton jiragen yaƙi wa'anda ake sarrafa su daga nesa ne, kuma mai yiwuwa 'yan ta'addan suna shirin kai hare-haren ta'addanci a cikin ƙasar ta Siriya ne. Labarin ya ƙara da cewa jiragen yaƙin ƙasar Rasha, bayan tattara isassun bayanai na sirri, sun yi lugudan wuta a kan sansanin mayaƙan da ke garin Sarmada cikin lardin Idlib, kuma kusa da kan iyaka da ƙasar Turkiyya, inda bayan lalata rumbun makaman 'yan ta'addan, akalla shidda daga cikinsu sun halaka. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda wanda suke mamaye da wasu yankuna a lardin Idlib na ƙasar Syria da tare da taimakon ƙasashen yamma suna samun makamai da kuma jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa, inda suke amfani da su a hare-haren da suke kaiwa cikin ƙasar Syria. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Iran da China sun zanta ta wayar tarho a safiyar yau Litinin, inda ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahiyan ya fara da taya takwaransa na ƙasar China Wang Yi kan naɗinsa a matsayin ministan harkokin wajen ƙasar ta China.
Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto manya-manyan jami'an diplomasiyan ƙasashen biyu suna yabawa da ci gaban da ake samu a dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Amir Abdullahiyan ya bayyana cewa ya zuwa yanzu an aiwatar da wasu yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen biyu da kyau, sannan ya ƙara da cewa ƙasashen biyu sun ci gaba mai yawa a yarjejeniya mai dogon zango tsakanin ƙasashen biyu na shekaru 25, ya kuma ƙara jaddada muhimmancin yarjejeniyar ga ƙasashen biyu. A nashi ɓangaren, sabon ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya yaba da ziyarar da Amir Abdullahiyan ya kai ƙasar Saudiya a cikin 'yan kwanakin da suka gabata, ya kuma bayyana fatansa na haɗuwa da shi a taron BRICS wanda za a gudanar a ƙasar Afirka ta Kudu nan gaba. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.